Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yanzu dai muna cikin littafin So Bayan Rai wanda Shafi'u Dauda Giwa ya wallafa. A baya in ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Sadiya suka haɗu da Amir a library, har ya mata magana ta ƙi kula shi, har Amir yake mamakin yadda aka yi wa mace magana amma a lokaci ɗaya ta wulaƙanta shi ta ƙi kula shi. Har muka ji cewar ta tashi ta ba shi guri ta tafiya shi, yayin da ya zo ya same ta a gurin da take karatu a zaune, ya tashi ya bi ta cikin tsananin ruɗewa. Babu shakka wani mashi mai tsini ya soke shi a zuciyar shi, tun da yake bai taɓa jin raɗaɗin soyayya mai zugi da dafi irin wannan ba. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Wannan soyayyar gaskiya ce yake yi mata, babu yaudara ko cin amana, amma kuma ta ƙi ta gane. Amir ya yi sauri ya ƙarasa inda take a lokacin da ta fito daga ɗakin karatun ta yi tafiyarta. Ya ce da ita cikin sanyin murya, "Habba baiwar Allah, me yasa za ki guje ni a daidai wannan lokacin da na kamu da matsananciyar soyayyarki a zuciyata? Ya kamata ki saurare ni, kuma ya kamata ki yi wa kalami na fahimta mai kyau. Wannan ba wani abu ba ne da baki sani ba. Ba ni kaɗai ba ne saurayi na farko da ya fara ganin ki ya ce yana son ki a duniya ba. Kasancewar muna da yawa, saboda babu wani ɗa namiji da zai ganki bai yi fatan ki zama masoyiyar shi ba. Wannan shine abin da na ji a zuciyata tun lokacin farko da na ɗora idanuna a kanki. Ina son ki, kuma ina so ki amince ki amshi soyayyata." Sadiya ta bi Amir bayan ta ji ya kai ƙarshe, sannan ta ce da shi, "Na ji bayananka, to amma ina fargabar sanar da kai cewar gaskiya ba zan iya amsar soyayyarka ba. Bana jin zan iya yin soyayya a daidai wannan lokaci, saboda kaga yanzu ina buƙatar in samu nutsuwa in yi karatu. Bai kamata in amshi soyayyar kowa ba, ka yi haƙuri." Sadiya ta ci gaba da tafiya riƙe da littattafan karatunta, iska na kaɗa kayan jikinta. Amir ya ci gaba da binta yana lallashinta. "Ina son ki yarda cewa ba zan iya daina son ki ba a duniya. Zan ci gaba da son ki kamar yadda nake son ki a halin yanzu har sai na ga ranar da za ki tausaya wa zuciyata. Ki amshe ni a matsayin masoyinki kuma mijinki in Allah ya yarda." Sadiya ta ce da shi, "Ni kuma zan ci gaba da rashin son ka kamar yadda bana son ka a halin yanzu, kuma ba zan taɓa daina rashin son ka har sai na ga ranar da kai da kanka za ka haƙura ka cire ni a zuciyarka." Sadiya ta tafi ta bar Amir a tsaye, zuciyar shi tana ƙuna da ta farfasa. Ga Sadiya can ta yi nisa, ba ta buƙatar ta sake juyowa ta kalle shi, domin kuwa ba ta son shi, ba kuma ta taɓa ganin shi ba sai a wannan rana. Amir ya rarrafa a hankali ya koma ɗakin kwanansu da ke a cikin makarantar. Zazzaɓin soyayya mai raɗaɗi ya kama shi. Babu shakka Amir ya kamu da ciwon soyayya kuma ba zai taɓa daina son ta ba har abada. Lokacin da za ta koma gida bayan sun gama darasin su, suna cikin tafiya ita da ƙawarta Rahma, wata suke zuwa makaranta tare a kullum, kuma suke daɗa wa junansu su sirrin da ke tattare da su. Sai Sadiya ta ce wa Rahama, "Ban baki labarin wani saurayi ba ɗazun da muka haɗu a library na je karatu ba?" Rahama ta tambaye ta, "Wani saurayi?" Sadiya ta ce, "Wani saurayi kawai da gani na ya kama kallo na, ya zo ya zauna inda nake karatu ya dame ni. Da na ga ba zai bar ni in yi karatu ba sai na tashi na tafi. Kawai sai mutum ya biyo ni yana sanar da ni ya gani yana so na waye waye. Ke rabu da shi ma." Rama ta sake tambayar ta, "To ke kuma me kika ce da shi?" Sadiya ta ce, "Kawai ce mashi na yayi haƙuri, yanzu ba ni da time ɗin love bane, na samu dai na lallaɓa shi muka rabu, shine yake tabbatar min wai zai ci gaba da sona har sai ya samu nasarar shawo kan zuciyata." Rahama ta ce, "Me yasa to ba za ki tausaya mashi ba ki so shi, Sadiya?" Ta yi murmushi ta ce da ƙawarta, "Haba Rahama, yanzu ki har za ki iya bani shawara in yi soyayya a daidai wannan lokaci? Kada ki mance da labarin da na baki ko wata 2 ba a yi ba. Aka ɗaura mini aure da wani saurayi.
Kuma sadaka aka bashi ne, amma saurayin nan saboda wulaƙanci tun ma kafin ya gani ya ce baya so na ya gudu ya bar ni. Kina tsammanin bayan wulaƙancin da wannan saurayi ya min ba da daɗewa ba har zan mance in sake amincewa in yi soyayya da wani? A dalilin wulaƙancin da wannan saurayi min na yi alƙawarin ba zan sake amsar soyayyar kowa ba, har in mutu ba zan ƙara son wani saurayi a duniya ba. Rahama ta ce da ita, bai kamata laifin wani ya shafi wani ba Sadiya, domin kuwa shi wancan saurayin da ya yi miki wulaƙancin ya ce baya son ki, babu abin da ya haɗa shi da wannan saurayi da ya ganki yanzu a makaranta ya ce yana son ki. Bai san cewar akwai wani saurayi da ya taɓa yi miki wulaƙanci ba, don haka bai kamata ki ƙi amincewa da soyayyar shi ba, ya kamata ki ji tausayin shi ki so shi. Sadiya ta ce da ƙawarta, gaskiya ba zan iya ba Rama, tunda dai na sanar da shi gaskiya to na fita haƙƙin shi. Saura kuma ya rage nashi in ya ga zai rufa wa kanshi asiri ya cire ni a zuciyar shi, domin kuwa ba zan taɓa son shi ba. Rama ta yi dariya ta ce, har na ji ya bani tausayi duk da ban taɓa ganin shi ba. Sadiya ta ce da ita, lokacin da na amince da soyayyar mijina da ya gudu ya bar ni duk da ban taɓa ganin shi ba, ni ma haka na zama abin tausayi, don haka ba laifina ba ne, laifin Amir ne da ya wulaƙanta ni. Shi yasa ba zan sake amincewa da soyayyar kowa ba har tsawon rayuwata. Ƙawayen biyu suka tsallaka titi sannan suka ɗauki hanyar layinsu suna tafiya suna hira. Lokacin da abokan Amir suka dawo da yamma sai suka same shi a kwance shi kaɗai a cikin duhu a ɗaki, ya yi shiru yana tunani. Ba su saba ganin Amir a cikin irin wannan hali ba. Mustapha ya zauna a kusa da shi a bakin katifa. Amir, baka da lafiya ne? Amma baka yi mana waya mun zo mun kai ka asibiti ba? Amir ya ce da su, ba ku da maganin rashin lafiyar da ta same ni Mustapha. Duk duniya babu wanda zai iya bani wannan magani sai wacce ta zama sanadiyar faɗawa ta cikin wannan gagarumar cuta. Haidar ya yi saurin tambayar shi, me kake so ka yi ka faɗa mana Amir? Amir ya tashi ya zauna sannan ya ce da su cikin tsananin nadama, yau soyayyar gaskiya ta kama ni. Na ga wata yarinya a makarantar nan wacce kibiyar santa ta kama ni. Na kamu da ciwon santa a cikin ɗan lokaci ƙanƙani. To amma kuma cikin rashin sa'a da na sanar da ita ba ta bani goyon baya ba. Mustapha ya dafa kai cikin mamaki suka dubi juna shi da Haidar, tunda suka ba su taɓa ganin Amir ya nuna wata damuwa irin wannan so na gaskiya. Babu shakka wannan kuma wace ce? Da gaske Amir yake son ta? Shin wannan budurwar a ina take su ganta? Mustapha ya tambaye shi. Amir, a wani sashi wannan budurwar take mu je mu ganta? Amir ya yi ajiyar zuciya ya share zufa ya ce da su, ban san ko a wani sashi take karatu ba. Ban taɓa ganin ta ba a wannan makarantar sai yau. Amma kuma na yi alƙawarin komai wahala komai tsanani sai na bi ta duk inda take, na ci gaba da santa. Ko da kuwa hakan yana nufin in je garin da take in sanar da iyayenta domin su amince min su bani aurenta. Ina sa ran in Allah ya yarda wannan yarinyar ita ce matata. Ba zan taɓa daina son ta ba sai na cimma burina ko kuwa zan raba raina ne akan santa. Haidar ya ce da shi, kai fa malamin soyayya ne Amir, ka daɗe da sanin illar rashin sa'ar soyayya. In har mace ta nuna maka rashin so tun da farko zaka sha wahala kafin ka samu nasarar juyo da hankalinta har ta dawo ta nuna maka soyayya. Anya kuwa zaka iya jure wannan wahalar bayan nasarorin da ka samu akan soyayya? Amir ya tabbatar da shi. Akwai soyayyar da ke da ƙima da matsayi, akwai kuma soyayya wacce ba ta da ƙima. Duk lokacin da masoyi zai fara gwagwarmayar neman sa'a a soyayya, ya kamata ya san ko akan wace irin soyayya zai yi gwagwarmayar. Da a ce wata ce na gani wata ƙimarta da matsayinta ba su kai in yi gwagwarmaya a kanta ba, babu abin da zai sa tun farko in damu da kaina, don kuwa akwai 'yan mata da yawa a ko'ina a duniya. To amma ita wannan da nake baku labari ta cancanta duk wani ɗa namiji ya ruɗe a kan santa, kuma matsayinta, ƙimarta sun cancanta a yi gwagwarmaya sosai a kanta. Irin 'yan matan da ba a cika samun irinsu a ko'ina ba ne, tunda ni ban taɓa ganin irinta ba. Wannan yarinyar zahar ce mai tsananin haske a cikin taurari. Mustapha ya murmushi ya ce, na amince da gaske kake Amir, Allah ya sa ka dace ka sami sa'ar shawo kanta Muna taya ka farin ciki, kuma wannan ita ce matarka. Amir ya ji farin ciki, goyon bayan su ya lulluɓe shi. Na gode sosai Mustapha, ku ci gaba da taya ni addu'a domin ko zuciyata ta yi nisa akan santa. Zan ci gaba da santa har ƙarshen rayuwata, kuma zan jure duk wahalar da zan fuskanta a wajen nemo soyayyarta. Abokan shi biyu suka haɗa baki wajen faɗar Allah ya ba da sa'a Amir. Kwana 3 kenan tun sa'ar da Amir ya fara ganin Sadiya, har yanzu bai sake ganin ta ba a makarantar. Amir ya koma ɗakin karatu ya zauna tsawon lokaci yana tsammanin sake ganin ta, amma kuma har aka yi kwana 3 bata sake dawowa labirari ta yi karatu ba, ballantana ya sake ganin ta. Idan Amir ya gaji da zama a labirari sai ya kifa kanshi akan teburi ya yi shiru yana tunaninta. Idan kuma ya fito cikin damuwa sai ya fara tambayar ɗalibai ko sun san wata budurwa da ke da kamanni irin na Sadiya, don kuwa har suka rabu a ganin farko ɗaya mata ko sunanta bai sani ba, ballantana kuma ya gano inda take a cikin makarantar. Duk da Amir bai sake ganin Sadiya ba, kullum da ita yake kwana yake tashi a zuciyarsa. Yana tuno lokacin da ta zauna tana karatu ita kaɗai sanye da baƙaƙen kayanta. Kyakkyawan idanuwa. Amir yana yawan tuno lokacin da ta ɗago kai ta ƙura masa ido ta ce da shi, da za ka bar ni in yi karatu na da na so. A ina zai sake ganin wannan tauraruwar budurwar ma'abociyar kwantar da hankalin duk wani ɗa namiji da ya saurari kalamanta? A ina zai sake ganin wannan nutsatsiyar budurwar ma'abociyar karatu wacce ba ta so mutane su zo su dame ta? A cikin waɗannan 'yan kwanakin Amir ya fito kamannin shi, ya fara daina cin abinci sannan kuma ya daina karatu. Amir ya daina shiga cikin abokan shi kamar yadda suka saba zama su yi hira suna dararraku. Amir ya fi so ya zauna shi kaɗai ya riƙa tunanin masoyiyar shi wacce yake nema ruwa a jallo, amma kuma bai san inda zai je ya ganta ba. Da farko abokin shi su Mustapha sun yi tsammanin Amir zai haƙura ya mance da wannan budurwa da ya gani tun da an neme ta ko sama ko ƙasa ba a san wace ɗaliba ba ne a wannan makaranta. To amma ganin yadda Amir ya rikice a ɗan lokaci ƙanƙani sai suka haɗa kai domin taimaka mashi a gano inda take don Amir ya ji sanyi a ran shi. Shi kaɗai ya taɓa ganin ta sannan kuma shi kaɗai ya san kamanninta. To amma ko da yaushe idan yana tunaninta yakan faɗa wa abokan shi kamanninta. Kyakkyawa ce mai matsakaicin tsawo da kuma matsakaiciyar fuska, sannan kuma tana sanye da baƙaƙen kaya dogaye. Saboda haka Amir tare da abokan shi Haidar da Mustapha sun duƙufa neman Sadiya a kowane lungu da ke makarantar. Wace ce fara kyakkyawa mai matsakaicin tsawo da kuma matsakaiciyar fuska, sanye da baƙaƙen kaya a jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria? Lardunan Turunkawa da kuma gidajen rijiya dukansu suna ƙarƙashin wani dagaci ne da ke a ƙauyen Makera, wato sarkin noma Alhaji Mamuda Makera. Wani faffaɗan gari ne da ke zagaye da rafuka da fadamu inda maharba ke zuwa a kodayaushe su yi farautar tsuntsaye da kuma masunta waɗanda ke kawo kifaye suna kaiwa garuruwan da ke kusa da su talla. Waɗanda kuma soyawa a cikin gari suke mutane na yin dafifi su saya. Akwai zaratan matasa a ƙauyen Makera waɗanda inda ba a lokacin damina ba ne suka dami tsofaffin garin wajen wasannin ƙwallo a filayen da ke a bakin ƙauyen, inda wata tsohuwar makarantar firamare take da kuma wasu gonaki da suke gyarawa duk lokacin da ruwa ya ɗauke domin su samu ƙarin filayen ƙwallo. Alhaji Mamuda matashin dattijo ne ɗan kimanin shekara 45, wanda a ƙiyasin da ake yi duk shekara yana noma hatsi kimanin tirela 10. Bayan nan kuma yana da shanu da awaki a rugagen Fulani, yana da motar ɗaukar kaya a kori-kura, sannan kuma yana da sabon babur Nanfang, yana da mata uku, biyu tsofaffi, ɗaya yarinya. Yana da 'ya'ya 15, inda matar shi ta farko take da guda takwas, ta biyun take da 'ya'ya biyar, amarya kuma take da guda biyu. Gidan Alhaji Mamuda ya fi kowane gida ƙeruwa a cikin ƙauyen domin kuwa a zagaye yake da kwano babu rufin laka, sannan kuma ko'ina a jikin bangon gidan an shafe ki da siminti. Babu inda mutum zai ga alamar tsakuwar da aka rufe. Yana da faffaɗan falo wanda ke fuskantar waje inda aka shimfiɗe shi da tabarmi da kuma maficin yin fifita.
A nan talakawa ke zuwa bayan sun cire takalmansu a waje, sai su shiga cikin ladabi su sanar da shi matsalolin da ke tafe da su, waɗanda suka haɗa da rigima tsakanin manoma da makiyaya, matsalar aure tsakanin mata da miji ko faɗa da surukai, rikici akan amsar gonar haya ko jingina, da kuma ƙananan laifuka na gida waɗanda ba sai an je birni an shiga caji ofis ba. Alhaji Mamuda ya gaji wannan rawani ne a wajen mahaifin shi sarkin noma marigayi, saboda haka sarautu biyu yake riƙe da su, shine sarkin noman lardunan ƙauyukan da ke a wannan yankin nashi, kuma shine dagacin garin Makera da kewaye. Alhaji Mamuda yana da saurin fushi, kuma da yake ko bai yi fushi ba, idan mutum ya yi la'akari da jajayen idanuwan shi da kuma baƙar fuskar shi, to dole ne a ji tsoron saurin shige mashi. Yana son talakawa su riƙa girmama shi, don kuwa duk mutanen da ya fi taimakawa a cikin talakawan shi irin wanda suke zuwa ne su wuni a fadar shi suna washe baki, suna yi mashi hira bayan ya sa an fito musu da dambu ko kuwa ɗan gauɗa da man gyaɗa. Idan arzikin suna kusa kafin su tafi, sai ya sa a gwada musu masara ko dawa mudu 3 a ba kowa ya je gida ya ba da a yi masa tuwo. Alhaji Mamuda sarkin noma mutum ne mai budurwar zuciya, duk da ya fara manyanta a halin yanzu, kuma da faɗin ran shi a wajen talakawan ƙauyen. Da zarar ya ga kyakkyawar budurwa zai yi wahala ta wuce bai yi mata magana ko wasa ba. Idan Fulani suka shigo garin tallar nono, a nan suke yin dafifi a ƙofar gidan shi. Wani lokacin yakan sa su damo fura su shigo da ita cikin fada a raba wa mutane, sannan su shiga da ita cikin gida su kai wa iyalan shi. A halin yanzu Alhaji Mamuda yana zaune a ƙarƙashin bishiyar ɗorawar da ke ƙofar gidan shi. Tsawon lokaci ya ƙura wa hanyar shigowar garin idanu, yana tsammanin hango wani ƙanin shi da ya aika ƙauyen Gidan Rijiya. Da ya duba agogo ya ga cewar aƙalla Jafaru ya kai awa 1 da tafiya har yanzu bai dawo ba. Sai ya fara zulumin wataƙila bai samu damar ganin Malam Buba ba ne, Malam Buba ƙanin Malam Kalla mai unguwar ƙauyen Gidan Rijiya. Akwai magana mai muhimmanci da Alhaji Mamuda yake so ya tattauna shi da Malam Buba. Ko da yake wannan magana ce mai sauƙi wacce bai yi tsammani zai samu matsala ba. Anya kuwa akwai wata yarinya da zai ce yana so a duk faɗin wannan yanki ya samu matsalar rashin amincewar iyayenta? Ba sai lallai yarinyar tana son shi ba. Maganar soyayya duk da ba ta so ba, ba sai lallai ya je sun tattauna da ita ba. Ko tana son shi ko ba ta son shi, in dai har Malam Buba da Malam Kalla iyayenta sun ba shi aurenta, duk sauran abubuwan da za su biyo baya masu sauƙi ne. Alhaji Mamuda ya fara jin labarin Sadiya ne a 'yan kwanakin baya da suka wuce bayan an gama rugunsumin aurenta da wani saurayi da ake ce ya ce baya son ta ya gudu ya bar ta. Ita kuma aka mayar da ita birni wai za ta ci gaba da karatun boko. A cikin mutanen shi 'yan fada wani ya fara bashi wannan labarin wannan yarinya wacce ta girma a birni, 'yar gidan mai unguwa Malam Kalla. Ranka ya daɗe, idan ka ga yarinyar nan ba za ka taɓa tsammanin 'yar gidan Kalla ba ce. Tun inda ake neman kyakkyawar mace aka same ta su magana ta ƙare, amma su ka ba wani sadakar ta ya ce baya son ta. Kai wannan yaro ya cika sakarci ranka ya daɗe. Da Alhaji Mamuda ya ji ana ta labarin wannan Sadiya 'yar birni sai ya ji yana son ta. Kuma in dai iyayenta za su bashi goyon baya to yana son ta a bashi aurenta nan da nan a yi maganar, tunda dai magana ce ta kuɗi ko ma nawa zai kashe. Da zarar ya sa an cika a kori kurar shi da buhun hatsi an kai kasuwa zai gama hidimar ko da kuwa a cikin kwana 3 ne. To amma dai yanzu sai Malam Buba ƙanin mahaifin yarinyar ya zo sannan zai san ko me zai faru akan wannan lamari. Alhaji Mamuda yana a zaune yana duban hanya zuwa can sai ya hango ɗallan babur ɗin shi ya shawo kwana. Jafaru ya goyo Malam Buba ƙanin Malam Kalla. Sarkin noma ya murmushi kafin wani lokaci har sun ƙaraso ƙofar gidan. Alhaji Mamuda sarkin noma ya miƙe a lokacin da Jafaru ya kashe babur ɗin suka sauko shi da Malam Buba. Sannunku ya ce da su sau ɗaya. Nan da nan Malam Buba ya amsa cikin ladabi. Sannu ranka ya daɗe, barka da warhaka. Sarkin noma ya ce da Jafaru, ka je rijiyar bayan gida ka wanke min babur ɗin nan, na ga yayi ƙura, ina so zan fita da shi anjima.
Jafaru ya gungura babur ɗin ya ba su waje. Sarkin noma ya jagoranci Malam Buba su shiga cikin falo. Har zuwa lokacin Malam Buba bai san dalilin wannan kira da ranka ya daɗe ya yi mashi ba. Bayan sun zauna sai Malam Buba ya gaishe shi, sarkin noma ya bashi hannu. Wannan abu ya ba Malam Buba mamaki, domin kuwa tun da yake bai taɓa ganin Alhaji Mahmudu sarkin noma ya miƙa wani talaka hannu sun gaisa ba. Bayan Malam Buba ya nutsu a zaune yana jiran ya ji dalilin kiran da Alhaji Mahmudu ya sa aka yi mashi, musamman har da aikawa da babur a ɗauko shi, sai ya ji ya ce da shi, dama na aika ka zo ne da kaina domin mu yi wata magana mai muhimmanci. Ba wani abu ba ne Malam Buba, akan yarinyar nan ne yar wajen ku da aka ce an ba wani yaro sadakar ta kwanakin baya, ya ce baya son ta. To shine da na ji dai mutane suna maganar yarinyar cewa tana da ladabi da biyayya, kuma an ce tana bin maganar manya, sai na ji ina da ra'ayi akan babu wata matsala. Malam Buba ya dariya ya ce, ranka ya daɗe, ai babu wata matsala, kuma na ji daɗin wannan magana. Na tabbatar shi ma mahaifinta idan ya ji zai amince 100%. Wannan ai abin arziki ne ranka ya daɗe. To mai sauraro, a nan za mu dakata, sai a dakaci shirinmu na gaba.